الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في السور ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نعمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد هو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله بتبجيل الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والحول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna daɗa godiya ga makaɗaici Allah ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙorewarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da saurai. Ta'ala Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Karimur Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan na Sa'ad. Muna roƙo Allah ta'ala Allah shi yi masa kube da rahma da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an raye Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata mun aji aya ta 236. Da izinin mai duka a yau zama na 48 ko? Da izinin Allah za mu tashi aya ta 237. Allah ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Allah tabaraka wa ta'ala yana ci gaba da yi bayani akan mas'ala ta mu'amala ta aure da kuma abubuwan da ke iya abkuwa a cikin wannan zamantakewa da mu'amala ta aure. Duka ana wallafa musulmi matsaloli da kowace ta abu ga mahita domin su yi rayuwa ta imani kuma su samu kyakkyawar makoma a lahirarsu. Allah ya mana bayanin macen da an ka saka kuma Allah ya kawo rabuwa ko kuma mutuwa da suka gabatu. Allah yana gaya mana yanzu an aurar da mace, ana kuran ayan aure, miji ya ce ya saki, an yanka mata sadaki. Waccan wadda muka yi bayani ba a yanka sadaki ba, an ka ce a ba ta jin daɗi. To yanzu wannan ita an yanka sadaki, an yi komai, kila ma an biya, sai kuma illa ta bayyana ga miji ya ce ya fasa. To ita kuma ya kamata a yi mata? Allah ya ce wa idza wa in dalaqtumuhunna, in kun saki matanku, min qabli an tamassuhunna, gabanin ku shahe su, bi ma'ana ku taka su, wa qad faradtum lahunna farida, kuma kun yanka musu sadaki. To Allah ya ce fa nisfu ma faradtum, ku ba da rabin abin da kun ka yanka a kansu, illa an yi afu, sai inda ta ce to ni tun da ya ce ya saki na yahi, har da rabin masu abin su abin kaya ne. Aw ya afu wallazi biye da hilqulatin nikah, ko kuma wanda adda kullan aure ga hannu ne ce ni ko na yahi sadaki dai na biya 100,000 kuma na yahi na hausa aure, ya ba sadakin gaba ɗaya. Ko da wasu ce biye da hilqulatin nikah suka ce wali, amma dai ai ɗaurin aure na ga hannun miji. Allah ya sa mu gane. To akwai macen da ake wa sadaki irin gwabraye, kayi sadaki 50,000, ana magana a ɗaura aure sai ka ce ka saki, a mai da a tare an ɗaura aure kuma ka biya sadaki. To ko ka za a yi? Ita kuma cikin wannan sadakin 50,000 ta cire 10,000 ta ce ko 20, ta ce ga suna baka, ka ce kai mana ce wannan gida ka hain taho. Sai yanzu ga rabuwa ka kama kuma ka ashi 20,000, to sadaki ya dawo 30,000, su za ta raba biyu ta baka rabi. Don waɗancan ta mini sadakin ta nawa? 30. Wa'annan da akwai su za ta basuwa. Malamai suka ce inda tunkiya ta sayi ta tunkiya ta aihu, to da ɗiya da uwar duk naku na a te a raba su, ka ɗauki rabi ta ɗauki rabi. To da sai tunkiya sai ta mutu fa. Eh, an sai tunkiya ta ku ta mutu, ko wani kana an ka sai dai kadara ta kama ya halaka, ko wuta ta canye ko wani abu. To yanzu kadara ta ci kowa. Allah ya sa mu gane. Shi na Allah ya ce to sai in kun abuwa ku maza ko kuma matan sun ce sun yahi da rabin ɗin, ko kuma za ku ce kun yahi. Amma sai Allah yake jan hankalin maza ku duk da girman ku, wa an ta'afu aqrabu littaqwa, maza ku yahi dan bata tun da ka yi sadaki 50,000 kace kuma baka iyawa, bar mata duka gabaki ɗaya, shi a kusanci ga tsoron Allah. Mallace idan dalaqatumun nisaa qabla al-masis, in kun saki matanku gabanin ku taka kun ce kun saki, wa ba'd al-fard al-mahar, kuma bayan an yanka sadaki, falil mudallaqatu min al-mahari mafarudun nisfahu, ya tabbata ga wanda an ka saka Na cikin sadakin da an ka yanka mata a bata rabi ne, walakum nisfahu, kuma za ku ɗauki rabi. Wa hadha huwa alwajibu ma lam yadkhulhu afu. Wannan rabawa kai rabi ita rabi shi an wajibi matuƙar afuwa bata shiga ba. Kace ka yahe ko tace ta yahe, wal musahamatan ko kuma afuwa yahewa. Bi an ta'afu nisfuha li zawjiha, tace ta yahe rabin ma ga mijin. Idza kana yasfu afuha, in yana inganta idan tace ta ahuwa, tana mallaki hankalin kanta tana isa kuma tace ta yahe a yadda da maganarta. To in tace ta yahe, shin baya auren da tace ga sadaki ne 50,000 kai mishi, an ƙare. Aw yafu allazi bi yadihi al-uqdatun nikah, ko kuma wanda hannu ne kullun aure yake gare ce ya yahi, wa huwa zawju shine miji ala sahih, ga magana mafi inganci, li'annahu allazi bi yadihi halul aqdi, domin miji adda hannun walwala da kulli na aure. Walla annal wali, domin wali majibinci, la yasihu an yafu, bai yi wa shi yahi amma wajaba lil mar'ati, ga abin da a wajibi ga mace, bai cewa yahi mata gaba ɗaya ba su li kaunihi ghairal maliki, dan ba shi mallaki abin ba, wala wakilin kun bai ba wakilto ga wannan aikin ba. Sun mara gaba fil afu, sannan Allah ya kwadaitar ga masu afuwa. Wa anna min al afwa, cewa afuwa kana aqraba lit taqwa, ita ce mafi kusanci ga taqwahu, ji tsoron Allah. Kenan Allah me ya kasan shi ku zama ha tsoro ne. To tunda ina son ku zama kenan ku zama masu yahiwa. Likaunihi ihsana mujiban li sharhin sadari, domin kyautatawa ta mai sa faranta rai. Yayin da ta ce to wance dai kaddar haka Allah ya kaddaro, amma ko miji ya ce duk abin da ya kashe miki ya bar miki, don ba lahinki na ba, shi ya ce ya fasa. Wa likaunil insani, don kasancewa dan adam la yakunu la yanbagi an yi hamala nafsahu min al-ihsan, kada dan adam shi watsi da kyautatawa wal ma'ruf da abin ƙwarai. Mu abin da an gare mu yanzu, kamar da ni bayani kwanaka mace kan mutane ba, dan abu dan kadan kaga kaman ka bari an kware ka, ba ka ɗauka girma. Gada ka kai wallahi sai an baka haƙinka, a to kware ni. To kai abuwa shine kammala ga mutum, a ce dan adam ya kau da kai ga abu. Bai kamata kai jaya da kai da na ƙasa gare ka ba. Ka aure ta kuma ka ga ibn da baka iyawa, ka ce ka yahi, haka Allah ya kaddaro, ka je ka ba da, Allah zai baka wani. Wa yansil fadl alladhi huwa a'la darajat al mu'amala, kada dan adam ya manta da falala wanda ita ce a mafi ɗaukaka ga darajojin dan adam na mu'amala. A ce ai wannan bawan Allah karimi ne, kowai mu'amala da shi ya kana amfana da shi ya, in ya saka lalura za ka ji daɗinta, in ya saka hada-hada ta yi sai ka amfana. Amma a ce wane ya baka ajiya, ci to ida ke walla wallahi bai ɗauka kaddara, akwai magana ba yabo ba kamala ba. Wani annal mu'amalar nasu fi ma bainahum ala darajataini, domin mu'amalar ɗan adam tsakaninsu tana da matakai guda biyu. In ma adal wal insaf wajib, ko dai ya zama kayi adalci kayi abin da daidai, wanda shi ko ayin adalci wajibi na, wa huwa ahadul wajib, shine riƙon abin da an wajibi, wa ida'ul wajib, ka ba da abin da an wajibi. Abin da adalci duk abin da an wajibi ka ba sai ka ba sai, abin da an wajibi ka ansa ka ansa. To dan kayi wajibi ba a cewa kayi zama karimi, don abin da adol na kai kai. Wa amma fadalu, amma ita ko falala wal ihsan kyautawa, huwa ida'u ma laysa bi wajibin, ka ba da abin da ba dole na baka ce ka baka. To shi aka ce ma wani mai husni na wani na kyakkyawa mutum ne mai kirki yana da mu'amala ta ƙwarai. Wata samu fil huquqi, kuma abin da aka ce ma falala da ihsani, kau da kai ga haƙoƙinka, haƙƙin kana ka ce babu komai na bar ma. Wani an bani ko abu in kama, ce to babu komai, ko na canye shi ko na kashe kuɗin nan, kace na yahe ma, to wallahi sai ka biya ni, a baka 100 ka kawo min, kaga baka yi da kammala ba, don shi ya gwada ya isa da kaya, kai ko ka gwada mi ba isa da kai ba. Wal gaddu mimma fi nafsi, kuma kan ma shi ne cikin hisani kame kai ga abin da an rai, ran kana son abu amma ka kauda kanka ga dai.
Wala yanbaghi lil insani an yansa hadhihi daraja, bai kamata dan adam ya manta da wannan daraja ta je ba. Kai matsayin ka jagora miji, kuma kai na ka ce ka yahi, ai ka fasa, to ka dawo kuma har da rabin sai ka tsaya jayayya. Walau fi ba'd al awqat, ko da sauran lokuta, da khususan balle ma lima bainaka wa baina mu'amala, balle tsakaninka da irin wanda haka mu'amala ke da shi ya. Domin duk wanda ka so buɗe aure ya ce ya baka aibi ko wani abu ya ce ka fasa, kaga bai kamata a ce tsakaninka shi akwai kunya to zata ba. Irin abin da muka faruwa a yau, mutum ya baka yarinya, kai ka shaida wata matsala ko kuma ba uwayen yarinya na ba suka kasa maka ba, amma sai an yi rabo ƴan murna, an ɗaya ma juna albarka, an ci zuciyar juna, sai ka tona mata asiri, sai ka yi talla halayenta, sai ka karanta duk sharrin ta ka faɗi wai don a ɓata ta. Kai ko a kare ka ci ba na kai na ƙwarai kake, ita cuce ka. Halan hali ɓoyuwa yake. In ka saki mace ka taɓa hudun aibinta ba ta ɗai, in halinta na ita gwada kanta. Miya wahalar ɓata ta. Wai matar da wani ka saka ko lahiya lau ka saka ta, an taɓa rabuwa lahiya lau. Tambayin naka in ta taɓa aure, an taɓa sakinta, ta an sako ta lahiya lau. Don haka magana shi saki ba a tambayan ma wai lahiya ka saki matarka. Ta kwalci na ma ka mace miji wai ya kun kai kusa ka saki matarka. Ba mai rabuwa da abin ƙwarai. Kowa kaga ya rabu da mace na kasan da ya ga bai iya zama da wannan abin da ya gani bai iya zama da shi na ya gaje ya sake ta. Amma kuma ba haƙƙi na kai tallata ba. Wai don ka kashe mata kasuwa, ko ita ma ta ɗora tallar miji. Kar ka wahal da kanka ka tallar ɗan adam kowane iri na, bar shi ɗaya da hali ne. Shi in ta sake ka ba wanda ta yi ba, to ta je can ana gane halinta. Iwucin ka ɗaya gumka ka sha daɗinka, ba dai ka saki ba, ƙyale ɗai. Sai in ka san ba sakin ƙware kai ba, irin mai sakin mata yana gaba ko aure ta. To mi kai ka cika ba abin gaba ma. Wani ya kai na ɗauka. In dai ba kai ka zalunce ta ba, bar ta ɗai, halinta zai bayyana ta. Don haka nagari irin wannan ma'amala ma bai kamata mutum ya baka mata ba da mutunci da girma, aibi ko wata illa ta faru wadda ka fasa aure ko ta wace auren ko an yi shi, ya zamo sai an rabu kajaran bajaran, in ji Bahaushe. Kowa ya la'anci wani. Kai ta ƙirƙiro hanyar sharri wadda za ka sawa sai ka ƙwalƙwala gidansu. Wai don mi ka gwada musu kai, wai ka manta da akwai Allah, ko da gaskiya gare ka ka zalunce su sai ka kuma zalunci ya hito. Shi ne ina laihin wanda ce ya baka ɗaya, ya yi ma laihi sanda kan buɗa ya baka babu cin zarafi. Ashe yanzu illa ta sa kun ka rabu, bai kamata ci zarafi biyu ba. Fa inna Allaha mujazil muhsinin. Mazaje ku sani Allah yana sakan kawo masu kyauta ayyukansu bil fadl wal karam, da falala nashi da karamci nashi. Wa li hadha qala, don haka sai Allah ya ja kunna mace inna Allaha bima ta'maluna basir. Allah mai lura na ga aikin da kuke yi, yana sanar da shi ya. Allah ka ba mu ikon aiki na ƙwarai. Allah ya ce
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cikin bayani da muwa akan maganar mu'amaloli na aure, sai Allah ya gita mana magana ta akan sallah don muhimmancinta da matsayinta a cikin wannan addini na. Rigima ta iyali mai rikitarwa ta kada ta hana ka tsayar da sallah. Rigima ta jihadi ana faɗa ga ka ga kahirai mai rikitarwa ta kada ta ɗauke ka ga yin sallah. Allah yana gwada mana dukkan muhimmancin sallah inda rigima da kake cikiya, to kada ka fasa ga tsare sallar nan taka da Allah ya dora maka kanta. Sai Allah ce hafizu ala salawati. Allah yana umurtar bayi ku tsare sallolinku ga baki ɗaya. Ya amur ta'ala bil muhafazati ala salawat.
Allah ta'ala yana umartar bayansa da tsara salloli guda biyar umuman gaba ɗaya. Ka bashe ta yadda Allah ka so, yadda annabi ya karantar. Ka bashe ta a cikin lokacin da Allah ya ce a yi mai ita. Ka bashe ta cikin jam'i wurin da Allah ka san a bashe ta, ba bakin gidanka ba. Wa ala salatul wusta, haka Allah yana umartar mu tsara sallah mafificiya. Wa hiya salatul asr, khususan sallar asr. Wannan sallah annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da ya rasa sallar asar a jam'i kamar wanda ya rasa waye gari ya rasa dukkan abin da ya mallaka da iyali da mata ne da komai nashi sun ƙone gaba ɗaya, babu komai. Shi a ƙaramin misali ga wanda ya rasa la'asar. Wani la'asar ne ka rasawa kullum sai ya baka la'asar jam'i. Amma in ka gare ne na ɓaci 500 ta faɗa mai yanzu kana jin tsoki ka ko maciji. Ko ba ka ba?
Haka nan ne.
Ga ka baka sanar la'asar ba, ka yi hasara da duk duniya babu irinta. Allah ka tsare mu. To Allah yana umarta mu matsar wa'annan salloli guda biyar da wannan sallah mai daraja mai matsayi. Ita ce lokacin da mala'iku ke masanyan ayyuka wa'anda suka yi ne za su ba da aiki ga wa'anda za su kai dare. Lokacin nan ne ake son kana ciki sanda aka kai mu Allah rahoto da kai an kai sallar jam'i yau Allah fayil ɗinmu da mun karhe na yau ko da mun ka bar aiki wani na hina cikin sallar la'asar. Wa'anda suka karɓi aiki fayil ɗinsu an buɗa da kai aka sallar jam'i na la'asar yau. Amma asuba tana yi fayil ɗinsu da za su amsa su kuma sun rihe kana asuba anka sun ka bar aiki. Masu ansa aiki su ko sun buɗe fayil ɗinsu da kaya. Amma wai duk mutum na wani irin damƙi in ji wani malami, sai hukuma kana can gida kana hansari, musamman la'asar. In dai an ce asuba bacci ya ɗauka ɗan adam, to ita ko al'asar fa sharholiya ɗai da shaiɗan. Allah ka tsare mu.
Amin.
Wal muhafazatu alaiha, tsaro akan sallah, ada'uha bi waqtiha, ba da sallah a cikin lokacinta, yana cikin tsara sallah. Ka bashe ta a cikin lokaci. Wannan lokaci ka tabbatar da lokaci ya shiga, ba a sallah ana zato kamar yadda muka yanzu. Kai lokaci yayi, a'a kai bai yi ba, kai yayi kai bai yi ba, a'a a tabbata lokaci ya shiga, musamman la'asar da isha'i. Mafi yawan mutane suna afkar da su a wasu lokunta tun lokaci bai yi ba. Don waɗansu sun riƙe 3:30 ko yaushe su ba su barin la'asar nan suka yanta. Akwai lokacin da 3:30 la'asar ba ta yi ba. Wasu sun riƙe 4 da ta yi la'asar za su yi. Akwai lokacin da la'asar 4 har an daɗe da lokaci, wani lokaci ku bai yi ba. Waɗansu za ka iske cewa ana zaune bakin da an ƙara magariba, zaune da aka yi ɗan hida minti 20 zuwa ta suka ce a tashi, a yi lokaci ya yi, ta sallar sha'i. Musamman yanzu ka shiga nan yan murna za ka ga yanzu ka tafi ka sallar sha'i, ba ka san inda za ana ba. Ka tabbatar da ka yi sallah cikin lokaci ya yi. Idan kai sallah lokaci bai ba ka da sallar ka. Allah ta'ala ya samu gane. Ka tabbata sallar lokaci ya shiga, a shiga cikin lokaci, ba ana gwama tsotsoniya da ayaku bai ba, a tabbatar da an shiga. Da yawa waɗansu suna ta ƙalubale da wannan kalanda. Ita wannan kalanda suna ɗan ƙari kaɗan don a tabbata an shiga kaɗan. Don ka shiga ba laihi, abinda Allah ka wuce lokaci. Idan an ka ce abu na farawa da ƙarfe 1 shi ƙare ƙarfe 3 misali, ba awa biyu ba, cikin daga ƙarfe 1 har ƙarfe 3 in kai duka cikin lokaci ka yi, lehenka ka bari 3 ta wuce. Amma dai ka tabbatar da an shiga cikin lokaci. Amma sai kana yi ɗaya ta yi ko ba ta yi ba, to kaga ka tabbata da kai kura ga lokaci. A ka tabbata an shiga lokaci. Allah ka ba mu ikon tsarewa. Wa shurutiha, kuma ka bayar da sharuɗan sallah, sharuɗan kamala da na inganci duka ka batar da suna da su ga sallarka. Kada ka yi sallah yadda ka ga dama, babu tsalkin ƙwarai, babu kamala ƙwarai, babu tsayin ƙwarai, babu ruku, ga kanan dai dukkan abin da ka ga dama shi ke bayarwa.
Abin da ya wuce qul huwallahu ahad musahabi na. Aya guda in kai ga sallah, sallar ka ka ɗauke wajibi, abin da duk kai mustahabi na. Amma babu ƙarancin ruku'i da ka azaɗe ka taso. Ƙarancin ruku'i shine ka tabbatar da gaɓoɓinka sun tsaya tsaf, a ƙarance kai tasbihi uku kana cikin ruku'i. Amma wanda kaɗai azawa ɗaya ya taso bai koyi sallar ba. Mun sha karantawa Khallad da ya iske masallacin manzon Allah ya je sallah, sannan yawa annabi sallah sallama, mi annabi ya ce mai irji fa salli fa innaka lam tusalli, baka ma yi sallah ba. Annabi ya ce mai ba ma'ana sallar ka ba ta yi ba, ba kai ba, don wacan ba sallah ta ba. Domin me ya sallah wadda ke amfani mai ita? Wa in kana salatul mabniya, ko da ke sallah ta gine, amma wala salatul maqbuda, ba sallah ta karɓar wajen Allah. Dan ba haka annabi ka ta ba. Annabi da ya koya sallah cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, bayan da kaga dama ba. To ka ji wani na ƙoƙari, zaka ga mafi yawa wani na ƙoƙarin hija dogayen surori, amma ruku'i ya kasa, haka ɗaya kai taso sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal Allahu akbar Allahu akbar Allah. In kana biyan sai saka kuka, in kana asma sai tashi abu kamar wanda aka gudu gudu hain, to babu huta ko ina. Allah ya sauka. Kuma ka iske wai mutanen mu a yau, idan hina ɗan kasuwa, in ya iya tela, ya iya tsayawa ya tsara ya ɓata lokaci ko nawa na yaka ci, ya ga ya yi yanka mai kyau don a samu customers. Shiga ya tsaya ya haɗa ɗinki, ya haɗa su mai kyau. In kayanta na haka ya kai, in menene so haka shi zai inganta komai aiki ne. In manomi na ya tai dubbun ga son haka sai ya kashe ta, duk hakin bai son ya bari. In ya zo ga kowane gero sai ya kewaye shi, ya cicire, ya daidaita ta, haka zai yi. Amma ba inda yake takwali dambalalle sai ga ibada ta yi. Hishar awa guda yana abin da yake so don ya ga ya yi mai kyau, amma da ya zo ga sallah nan kan katsa matsa za a yi, saboda ɗan shi ya riga ya yi matsatsa ga zuciya. To ka tsaya da sallah kada tabbatar da ka ba da rukuninta wa khushu'iha, da jin tsoron Allah a cikinsa. Ba sallah kana ɗauka gaba ka ba an kora raƙumi, wani na sallah gaba yana gaba sama, shina susa jiki, hina hamma hina. Allah ka sauƙa mana. Wa jami'i ma la haka ka ba da dukkan abin da a buƙata ga sallarka, min wajibi wa mustahabbin, na wajibai da mustahabbai. Musamman a sallolinmu a ƙasar nan muna da wani gyara. Za ka iske alaramma ga magariba da isha'i hija muku har da magariba da aka takaitawa, in yi ja muku da sura sai kun fara gajiya. Amma da ya zo ga la'asar da azahar sai ga ɗai kamar ya ƙara fata ko kamar ma bai ƙara fata ka gaji, kana fara rabin fata ka ji ɗaya ruku'i. Shin rage fatiha na aka can ciki? Shin karatun gaba a cika shi na? Shin tangimi aka haɗe? Ko wani saddabaru aka gare baka sani ba. Ubangijin da ya ce a karanci Qur'ani sirran war jaharan, cewa yayi wartilil Qur'ana tartila, rere Qur'ani aka yi halin sirrin da halin jahar. Allah ya samu gane. Da haka a tsaya a yi sallah ko ana a karatu asirce, ba gudu aka yi bayan asirce na. Kuma in ana karatu asirce wani tsayi yake kamar kyame gum, kamar aji gumki. Dole karatu sai labai sun motsa, harshe hina motsawa shi aka karatu. Amma wai kana tunani a zuciya kai kana alhamdulillah cikin zuciya ba kai karatu ba. Karatu kan wanda shari'a ka cewa ai karatu sai harshe ya motsa shi aka karatu. Ai ba nazari ne haka ba, ibada ta ka to kai ta ibada, kuma kowane harfi an ce lada za a baka. Wai mi aka sara ka ciki? Kuskure na biyu, galibinmu muna tsayawa karatun sallar Fatiha da mun ƙara tahiya, duk da salati ga annabi ya buwaya. Wanda yake salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka bayani kwanuka, Malikiya ita adda ra'ayi mafi karanci sunna ne. Kar ka manta a cikin ahalarinka wanda ya bar sunna da gangan hakika ya tura farilla. In ya bar akwai salatai. To galibi mu ba mu yin salati a cikin sallah abin tahiya ta ƙarshe da an kai ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika lahu, assalamu alaikum, amma gaji ba a sallame ba. To Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa bil muhafazati ala salawati tahsul muhafazati ala sa'ir al ibadat. Mallaci game da tsarewa ga su sauran ga sallah, idan bawa ya tsara sallah salloli dai da wannan ne yake samar da tsara sauran ibadu duka. Duk wanda ya tsaye da sallah to ya tsaye da addininsa duka. Wanda to sallah abinda ba a taɓa ya to tarwa. Wa tafidul nahyi an khushu'i an fuhsha'i wal munkar, kuma da tsaye da salloli ne yake fa'idar samun fa'al abin nan hannuwa daga alfasha da abin ki. Wa khususan idza akmalaha kama amarahu bi qawlihi, balle ma in ya ba da sallah kamar yadda Allah ya umartai. Allah na cewa qumu lillahi qanitin, ku tsayu ga Allah kuna masu kankan da kai, ay zalilina mukhlisin, kuna masu miƙa wuya ga Allah masu tsarkin aiki, khashi'ina masu tsoron Allah. Fa innal qunuta, abin da ake ce ma qunut, dawamu da'a ma al khushu'i, bawa ibada yana mai da'a ga Allah yana jin tsoron Allah. Allah ka ba mu ikon tsoronka. Sai Allah ya ce wa in khibtum, idan kun yi tsoro, hasbul muta'alliq, aka shafi abin da at-ta'alliqi bin ku ji tsoro ne, sai dai aka ce in kun ji tsoro ko menene aka tsoratar da kowa, li ya'imul khawf min adu wa sab'i, dan ya ga mai tsoro ko tsoron makiya ko kuma masu dagi, wa fawahatun ma yatadarraru, ko kuma kucewa abin da jin tsoron cutarwa ga abin gabawa before ta kucewarsa. To in kun ji tsoron ba ku iya sallah cikin natsuwa a halin yaƙi, Allah ce fa sallu rijalan, ku yi sallah bisa ƙawahunku, ai ma shine ala arjulikum, kuna masu tahiya bisa ƙawahunanku da tafiya ana sallah ana sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, ha ƙara sallah. Wannan idan Allah ya ce a tsara sallah ana cikin halin yaƙi, ka bayar da sallah. Jama'a ina ta kai da yanzu Allah ya baka ni'ima kana kwance, ai kiran sallah har a gama sallah, wai labari kake sai ka ƙare, wanda bai da fa'ida, bai da tasiri, bai da alaƙa ga addininka. Allah ka tsare mu. Aure kubanan, ko ku yi sallah bisa abin hawanku, alal khairi wal ibli, kuna masu sun abin nan dawakunan ku da raƙumanku, wasa'iril markubat, da sauran abin hawa. Wa fi hadhihi hal la yalzamuhu al-istiqbal, sanda ana cikin wannan hali kana sallah da tafiya ko da gudu ko a saman hawa, babu lizimta ma sai ka dibi gabas, a dai sallah kawai. Wa hasi sifatu salatul ma'zurin bil khawfi, wannan ɗaya ne daga cikin sallolin siffa na waɗanda adda uzuri na tsoro. Wa idza hasala al amanu, sanda aminci ya samu, an bar tsoro yanzu, an bar yaƙi, babu rigima, ba abin da ya koro ka, ba abin da a gaban ka na tsoro. Salli salatul kamila, ku sallah kamalalla. Fa idza kullu fi qawlihi, ina shiga inda Allah ka cewa fa idza adamtu, in ku samu natsuwa, fazkurullaha, ku ambaci Allah bayan Allah. In kun bar yaƙi kuka samu kwanci hankali, ku kama ambaton Allah. Wa tahsil wa takmilu salawat, da kammala sallolinku. Fa yadkhulu fi aidan ikthar min zikrillah, wannan yana gwada mana yawaita bawa yawaita ambaton Allah. Shukran lahu ala ni'matit ta'lim, shina mai godiya ga Allah ga ni'imar da ya mai na bashi ilimi, domin sai da ilimi ne za ka bauta ma Allah akan tsari bisa ga Allah ka so ta amfane ka. Lima fihi sa'adatul abd, dan bauta ma Allah akan ilimi ni'ima ne, to kuma bi bauta ma Allah da ilimi shi ke kawo arziki ga bawa na aljanna. Wa fil ayatil karima, a cikin wannan aya mai girma mallace fadilatul ilm, akwai falalar ilimi. Wa anna ala man allamahu Allahu ma lam yakun liya'lam, ashe dukkan wanda Allah ya sanar da shi abin da da bai sani ba, to abin da aka yi da ikisar min zikrillah, shi kama ambaton Allah. Masu ilimi suka ambaton Allah, suka zikiran Allah, ba zikiran Allah wanda bai saba ma a shari'a ba, kai zikiran Allah wanda ya dace. Bayan Allah nagari, tahiyarsu, zamansu, ko ya suka sa zikiran Allah, amma wanda annabi ya bayar kuma yadda annabi ya ce ayi. Allah ka ba mu ikon tsarewa. Shi wannan zikiri Mun sha bayani a kai ne, mutane na sun kasu kashe uku. Waɗansu akwai 'yan ƙasa a gwiwa, saboda sun ga kamar zikiri kayan ɗan ɗariƙa na. Wani da an sallame haka har da sallah wanga ma na bayan sallah astaghfirullah astaghfirullah bai tsayi subhanallah subhanallah ya sallame ɗaya hata ta yi. To akwai kuma al-mufarridun wasu suka wuce wuri, wani ba zikiri na haka ba, kuwa ɗaya ta haka yi. To kai yanzu can da ana zikiri wasu ana suna cewa wai an ce wai ba a san zikiri. To shinkafa da wake zikiri ta tako ko ba ga zikirin shinkafa da wake ba?
Da taliya.
Eh? Shinkafa da taliya kai, shinkafa da taliya kaga, ko kuma gausu gausu kaga ba zikiri na ba. To ko la ilaha illallah za ka mutashin wa za ka faɗan ma Allah? Kama ce la ilaha illallah shi za ka ambato Allah, ina na mina na ka faɗa min da kaka ganin cewa bai san da kana mai ba. Allah ya sa mu gane. To kaka wuce wuri, ka tsaya zikiri na manzon Allah. Kayan da manzon Allah ya tara muna na ibada ta kowane irin nau'i, wallahi ba mu iya ko kare su. To gidan ma za muna wurin aro, wanda bai gama aikin da uba ne sahiba yana zuwa aikin kayan gidan uban wani. To mu tsaya inda manzon Allah ya tsaye mu, ba mu ma iya karewa. Azkar din manzon Allah mutanawwi'a, sai kai ka gaji ka bar wani, ba ka ma iya kwashe su.
Gaskiya.
Kuma babu motsi da annabi da zikiri akai ne. In za ka shiga gida zikiri, in za ka fitowa gida zikiri, in za ka kwanci zikiri, in za ka zama zikiri, in za ka cin abinci zikiri, in ka gama cin abinci zikiri, in za ka jima'i zikiri, in ka gama jima'i zikiri. To duk annabi na ya raga mana.
Babu Allah.
Tahiya in ka kama hanya zikiri, in kana zaune ɗaya zikiri, in kana gashi nan,
In ka hau tudu in ka gano.
in ka gara kowane zikiri akwai. Don haka zikirin da annabi ya bamu, shiga kasuwa da hitowa kasuwa akwai azkar, ba ka iya gama su illa dai ka yi gwargwadon abin da Allah sauke maka. To tun da kayan manzon Allah ma ba mu iya canye su, to bi muka wahala da mutum mu kashe kayan wani. Wai baka ji wani ɗan ɗariƙa da bugun gaba ba ya ce wai su ɗariƙar su ita ta tara kuɗi, don haka in mutum ya ta inda wani shehi to kenan ya taibuɗa abu inda wanda tasu bata kammala ya ɗauki tasu bata kammala ba, to su sa ta kammala komi. Ƙarya ta, babu ɗariƙa ta kammala ta manzon Allah. Mu abba mu da buƙatar aro gidan kowa, don mu annabi komi ya mana, ya gama mana komi na arziki. Mu abba mu da buƙatar aro mu ta gidan kowane mutum, muna nan inda manzon Allah ya tsishe mu. Allah ka ba mu ikon dawama. Wa fihi ish'arun, cikin wannan akwai sanarwa aidan kuma bi anna ikthar min zikrihi, yawaita ambaton Allah sababin litta'alimul ulumul ukhra, shi ma yana ƙara dalili ga ƙara sa maka wasu dalilai da daban. Allah ya ƙara masu ulumin da baka san su ba. Li'anna shukura maqarunun bil mazid, domin ita godiya tana ƙare haɗe take da ƙaruwa. Allah ya ce in kun gode min, ya ce mi zan ƙara muku. Allah ka ba mu ikon gode maka. Allah ya ce
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول. ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. والله عزيز حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake mai da mu ga ta hidda mu'amala ta aure wanda yake muna karatu a cikinta ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya sake bayyana mana mazajen da kan rasuwa su bar matansu da wasici. Mun san shari'a ta azama mace, mun karanta karatu da ya gabata sati biyu da suka wuce cewa in miji ya rasu mace za ta idda ta kaba wata 4 da kwana 10, ko ba ka ba? To yanzu mijina yake wasici ga mata ta wance ko na mutu don Allah ki tsaya gidan ga sai ki shekara guda baki aure ba. Wannan mustahabbi na in taso ta cika me su, in ku ta sami jan aure kuma ta ga za ta iya hankuri ta ta gaba. Wannan saboda shauki da ƙauna da soyayya.
In miji ya wasici da mata ta kuma ta tsare mai haka nan, babu komi. Ko da wasu malamai sun ce wannan aya an shahita, amma dai wasu malamai sun tafi ga aya tana nan ba a shahita ba, illa dai waccan ta darasi daban, ita kuma wannan aya na darasi daban. Allah ya sa mu gane. Istishhara inda kasirin min al-mufassirin, malla ce wannan aya ta shaharu a wajen masu tafsiri, anna hadhihi al-aya nasaha ayatul lati qablaha, wannan aya ta gabace ta, ta shahita. Fi qaulihi ta'ala, inda Allah ta'ala ke cewa wallazina yatawaffawna minkum, wa'anda ke mutuwa daga cikin ku, yazaruna azwajan, su bar matattakin su bayan sun rasu, to yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhuri wa ashara. Wa'annan matan su zauna suna jiran mazan su wata 4 da kwana 10, suna mi takaba. To sai Allah ya kawo ya zo ga aya ya ce wallazina tafawna minkum, wa'anda ke mutuwa daga cikin ku, yazaruna azwajan, su bar matansu, kuma wasiyatan li azwajihim, akwai wasici ga mazansu, mata'an ila haulin, su zauna suna jira har zuwa shekara guda, gaida kirajin ba ta haɗin su ba, su zaune wurin da suke zaune, suna zaune ɗaya gidan miji ba hisuwa. Amma Allah ce fa in kharajna, in suka ga ba su iya zama suka fita daman kansu, fala junaha alaikum, ku mazan ba ku da lahi fi ma fa'alna, na abin da suka aikata, fi anfusuhunna, na wannan su, min ma'arufin, amma sai fitar nan da alheri. Wa amara kana wa anna al-amra kana ala zawjati, wannan umarni ya zama akan mata an tarabbasa haulan kamilan, ta zauna gidan miji shekara kammalalla tana jiran miji. Su mana sahabi arba'atul ashhur wa ashara, sannan an ka shahe wannan aya da wata gabata na ta 4 kwana 10. Wa yajibuna an taqaddim al-ayatin nasikha, malamai suna kaura cewa babu mamaki aya wadda ta shahi ta zanta gabata a wajen karatu, domin kaga ta gaba ga karatu mun riga mun kwanuka, amma ga tsarin Qur'ani ba ita ga ita ƙarshe ga sauka. Wa anna zalika taqaddama fil wada'i, wannan shina gabatuwa ga ayoyin Qur'ani ga wata so daga baya, amma wacce ta riga ta sauka. Lafin nuzuli, ba ta farko ba ga sauka. Li'anna shurudin nasikh, don abinda a sharadi an ce wani ya shahi abu, an yi ta'akhkhara an mansuhin, ya zan ya yi jinkiri daga abin da shahi, sai da ya zo sannan shahi abin da aka gaba ne. Wa hadha qawlu la dalilu alaihi, amma wannan aya a ce ita shahi waccan ta gabata, mallaci babu dalili. Wa man ta'ammala ayataini, dukkan mutumin da ya lura da waɗannan aya guda biyu, ita da halahu anna al-qawl al-akhir fil aya, yana lura ga wannan aya ta zo tana magana ne daban daga wata aya, kuma wannan ra'ayi ho sawabu shi a daidai. Wan anna al-ayatul ula, dan aya ta farko, fil wujubi tarabbasu arba'at ashhur wa ashara, tana magana ne akan mace ta zauna wajibi ne ba mustahabi ba. In mijinta ya rasu dole na sai ta zauna wata 4 da kwana 10, ba ta kwalliya, ba ta sa dukkan wani abin da mace ka sayawa na gyaran jiki. Wa ala wajhi tahtimi, kuma wannan ga dole na ba mustahabi ba zaɓi ne ba, alal mar'ati, ga mace. Wa amma fi hadhihi al-aya, amma bayanin wannan aya, fa innaha wasiyatu li ahli al-mayt, wasici na ga ma'abuta matacce, an yabqu zawjati, mace ta zauna mai tihim ga mataccen su, indahum agunsu, haulan kamilan, ta zauna gidan miji har ta shekara guda, jabran li khadirha, don dora tunananta shauƙinta da mijinta yi, ta zauna sai ta ɗebe wannan raɗaɗi da damuwar. Wa barran bi mayyitihim, kuma da da'a da tawwa mijinta da ya rasu da zai mata wasu ci. Wali hadha qala, don haka Allah ce wasiyatu li azwajihim, wasici na ga mazan su da suka yi musu ba dole bane. Ai wasiyatu min Allah li ahli al-mayyit, wasici da daga Allah ga ma'amata wanda ya aka rasuwa, an ya tarabbasu mujarratihi, mata ta zauna zaman gida, huwa wala ya kharjuha, su ji yadda ita daɗi na ɗaukar laluranta, ba su ta da gidanta har a shekara. Amma in ragabat, in tana da buƙata ga haka, aqamat fi wasiyata, sai ta tsauna ga wannan wasicin da mijinta ya yi mata. Wa in ahabbat khuruj, in kuma tabba zaɓe ta, fala junaha alaiha, ba wata lehi. Wali hadha qala, don haka sai Allah ce fa in kharajna, in sun fita, fala junaha alaikum, Ba ku da laifi ga hitar su ma fa'alna fi anfusihinna, na abin da suka aikata kawunan su na shekara guda, dan sun ci gaba da ado da satuwahi ba su da shiri. Lakin sharɗin, sai dai abin da ake sharɗin an ya kuna bil ma'arufi, da adonta da hitatta da zamanta ya zamo da shari'a ta sani. Kada saba ma Allah ce wato ai tana zaune gidan mijinta tana abin ta ga dama na saban Allah. Dan galibi gauraye in babu mazaje to me da mun gidan miji suka dandalin shidanci. In yan uwa sun kai magana ce ni gidan mijina ni gada abina. To ko ga gada ki ai doka Allah ita tana bisa kan kowa, da kina da miji da ki da miji. Allah ya sa mu gane. Allazi la yakhrujuha an hududil dini, kada ya zanta hita daga haddodi na shari'a wa itibarin lura akan ta. Wa hatamul aya, sai aya ta kammale mana bi hadaini ismaini azimaini, da waɗanga sunaye guda biyu na Allah, dalin alal kamali wal izza, masu nuna kammala Allah da ɗaukaka Allah, wa kamalul hikima, da kammala hikimar Ubangiji Allah. Li'anna hadhihi al-ahkam tasduru an izzatihi, ku sani ya ku bayan Allah, waɗannan dokoki da Allah yake gindara mana yana haɗa mana suna zuwa ne daga wanda amma buwayi shine Allah. Wadalat ala kamali hikimatihi, kuma suna nuna mana kammala hikimar Allah, haisu wada'aha, ta yadda Allah ya aza dokoki ne fi mawadi'iha, ga inda suka dace, la'iqun biha, kuma yau suka dace. Dokar Allah ba ayyanta Allah ya faɗe ta a samu gyara da kwaskwarima da garan bawul, da kuma cewa ya kamata yanzu an cimma wani lo da ya kamata a bar aiki da wagga. Dokar ƙasa ta da taron 'yan giya. Dokar Allah ba ta da zamani. Allah ta'ala ya samu gani. Allah ya ce shi ne fasala mana, wallahu aziz hakim.
وللمطلقات متاع بالمعروف حقا على المتقين. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون.
Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sake dawowa, to yanzu matan da kuka zaune da su an aihu ko ba aihu ba, an yi zama sai ga rabuwa ta shigo. Da aka rabu kila sanda ka aure ta ko riga kware ba kada, yanzu kaya gida ya kai 100 ko 10, yanzu ga Allah ya kawo rabuwa, yaya za a yi? Shi kenan ɗaya ta zero. Ba ko gwamnati ba da a tsarin kayan rai, in kai mata aiki ka tsufa ana baka fansho da gratuity, ko ba ka suka yi ba? In ba yanzu da an ka cimma yan ƙarshen gwamnati ba, a zaliman gwamnoni, ko ba ka suka yi ba yanzu? To amma dai gwamnatin da aka yi ta ihsani, in ka ƙare akwai fansho da gratuity. To ita ma matarka in ka sake ta bayan ku shekara 1, 2, 3 kaza, to akwai pension da Allah ce ka yanka ka bata.
Allahu akbar.
Wagga suna ta baye ba ya ruba min ta. Kuma Allah ce haqqan na alal muttaqin. Duk mai tsoron Allah wajibi na shi ta. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka in ka sake ta, inda aka yi idda na a gidan miji, munan ba su yi ko gashi tsaya. To da ka sake ta ka samu atamfa ko 5 ko 10 gwargwadon halinka, da 50,000 na ɗinki. Wanga maganar 50,000 na ɗinki ga irin mai rogo na ha. Amma yanzu kai mai gida 10 sai ka bata gidan kanta. Wanga gida naki na kyauta tare da ki Allah sanan mallake shi. Kaga magana ta dawo tana yawon gidajen haya, ta saba da alƙarya ba ta kuma ƙauye, tana yawon ɓartaya. Ka taimaka mata da rabuwa ba haukata ba fa. Yaushe na ka tsoho da ɗiyan mutane tun tana budurwa shekara 33 da kai, yanzu komi ya san daidai gare ka, ka sa mata da manja, ka sa mata da kaji, ka sa mata da sagaba iri-iri, yanzu ka sake ta shikenan ba fashi ba gatuti, ta koma ɗaya ƙauye shan kuka. Ba ta iya koma ƙauyen nan, kuma nan ba ta da abin zama nan, sai ta kama sabon Allah. In ba kana ta koma gidan ta samu gidan magajiya ta buɗa. Allah ya sa mu gane. Allah ce walil mudallaqatil mata'un bil ma'ruf, ga wadda an ka saka tana da jin daɗi da kyautatawa gwargwadon alheri na alheri.
Wannan kyautatawa Allah ce haqqan alal muttaqina, wajibi na ga duk mai tsoron Allah shi maza ma'amanta. Allah ya ba mu iko ga sunna. A bar sakin mata haka nan ɗaya ka sake ta, wani ma don tsiya da kuma baya, duk da tuwahi da ce haka yi wala da su ta yi gidan wani. Kai macaci kawai, Allah ya mace zuciya. Me za ka koma haka baya ka ashi abin da ka bata?
Malam, mai yawa baran baran aka rabuwa malam.
Ko an ka rabu fa, an taɓa rabuwa daɗi halan? A'a, ai ba taɓa ruwa ka tana da mun faɗi ba inda aka rabuwa daɗi. Duk inda namiji an ka saki mace, shi ko bai faɗa ba kowa ba, akwai abin da ya gani wanda bai iyawa. Daɗi bai sa ai arbi mace.
Bai hana ake kyautata.
Amma shari'a ta ce ka kyautata. Ai irin wannan ƙauyancin da muke yi, kawa mata ka tsayar gwai, shi ka sa wani ko ka dawo ka a gyara ta gaza gyarawa. In kai ko ba kai 100% ba, za ta dawo da kanta tana tunanin wai da ya za a yi mai in kuma mawa ne. Wata in ka sake ta, ta kawo ma don Allah wani abinci da ya kare, ba ta kuɗi ka ka sai abinci, ba ni da kaza, ba ta dan ɗanka bai da lahiya, ba ɗaya ta kawo ba, kai ta taho ganin da abin da aka bata. In ana in 500 na laluran nan, ba ta 5,000 in akwai su, ko 2,000 gwargwadon halinka. Haka za ka yi ta dawo da kanta, ta san ta rabu da miji, ta san da kanta ta rabu da miji, samun kawala sai ya waya. Amma wai kai in ka rabu da ita, wai nasiha ko ta musƙala zaratin, duk inda rahama Allah take ka a kulle ta, ka ya Allah. Wannan yana wani matar ka ta haka zuwa ta fa. Allah ya sa mu gane. Allah ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati. Wannan haka Allah ke bayanin ayoyinsa, amma ha la'allakum ta'qilun, sai masu hankali ka gane wannan. Lamma bayyana fi ayatil sabiqa, sanda Allah ya bayyana mana ayatul gabata imta'ul mufaraqati bil mauti, ajiyar da daɗi ga wanda an karabuwa da mutuwa ta raba. Zakara hunanan Allah ya ambata mana anna kulli mutallaqa, kai duk wanda an karanta, falaha ala zawjiha an yamtiha, wajibi na ga mijinta ji da daɗi, wa yudiha ma yunasibu halihi wa halaha, kuma shi ba ta abin da ya dace ga hali ne da halinta. Ka gano fiqihun hali ne da halinta, ba yadda ka ga dama ba.
Da halinta. Na'am.
An ce Allah ya ce a halinka, shi da na ce wani gida haka basuwa
Gaskiya.
da mota ku da motoci gare da kuɗin shan mai da samun ko miliyan 10 a samu ta akawun.
Halin.
A to ko a dai ba ta. Allah ya sauka mana da halinta da halin shi. Allah ya sa mu gane. Wa annahu haqqun, kuma haƙina, inna ma yaqumu bihil muttaqun, ma hatsaya ga wannan aiki tsoron Allah. Wa huwa min khisal taqwa alwajiba, hina daga cikin ɗabi'u na tsoron Allah wanda ajibai, wal mustahabba da mustahabbai. Wa in kana al mar'atu lam yamass laha sadaqun, in ya zan matar da ko taɓa ta baka yi ba, an ka cika mata sadaki, fadallaka ha qabla dukhuli, kasa ta gabanin ga dolunta taqaddama. To ai ta gabata anna yajibu alaihi bi hasbil isarihi wa itharihi, ka bi jiyar da ita daɗi ga wadda ka saka tun baka taka ta ba, gwargwadon abin da an wadata ka da talaucinka. Wa in kana musamma laha, in ko tana da abin da ka ambata mata na sadaki, an ka ce mata'aha, ka ba ta jin daɗi, nisful musamma, rabin sadaki shi anata. An ɗaura maka aure ɗaya, yanzu mun yi katun shi, ka ce ka rabu da ita, ka ba ta raba sadaki.
Na'am, sosai malam.
To wa in kana madkhulun biha, in ko wadda an ka duhul ita na sarar mutu'atul mustahabba, kai duhul ita kuma aka rabu, jin daɗin nan shi mustahabbi na fi qauli jamhurul ulama. A shi mahabi yau da can ba suka ce jin daɗin na mustahabbi na, ba ta wani kyautawa. Wa min al ulama, amma cikin malamai na ma aujaba zalika, akwai suka ce wannan jin daɗi wajibi na, istidlalan suka hujja da qaulihi ta'ala, inda Allah ka ce wa haqqan alal muttaqin, wannan haƙƙi na ga wanda an tsoron Allah. Wal asal ko fil haqqi, ita kalmar asal a haqqu asalinta annahu wajibun, ita kalmar haqqi asalinta wajibi ne, khususan wa qad azafa ila al muttaqin, balle an hada wannan kalma da mai tsoron Allah, an ka ce wajibi na gawa. To shikenan, Allah ka ba mu tsoron ka. Wal asal taqwa, ita ko asalin tsoron Allah ai shi ko menene? Wajibin, wajibi na. Lama bayyana ta'ala anna hadhihi al-ahkam jalila, Sanda Allah ya bayyana mana waɗannan hukumce hukumce masu girma baina zawjaini, tsakanin ma'aurata, a sana ala ahkamihi, sai Allah ya yabo ga hukumce hukumcensa, wa ala bayanihi laha wa tawdihihi, da kuma yadda Allah ke bayyana su, fayyace su ɗaya bayan ɗaya, muwafaqat halil uquli salima, dan su dace ga dukkan waɗanda adda hankali na gari, mai hankali na ƙwarai, wanda babu aibi, babu gurɓata cikin sa, yana fahimta ayoyin Allah kuma shi aikata su da Allah kasan shi. Wa annal qasal fin bayanihi, abin da Allah ka nuhi ga wani bayanin da yake yi li ibadihi, ga bayansa, an yi aqilu anhu, su fahimci wa'annan bayanai na Allah, ma ya bi ma bayyanahu, abin da Allah bayyana, wa yaqiluha hafizan, su fahimci wa'annan bayanan Allah da ya faɗa a cikin tasa, su haddace su fahaman, kuma su fahimce su amalan biha, kuma su yi aiki da suwa. Don haka yanzu mun fahimta ko kuma mun gane ko? To ko saki mata ta sai ya biya sadaki, sai ya bata jin daɗi. Wa anna zalika min tamamil aqliha, don aiki da aya shi a cika hankali ga mai aya. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka in mun karanta mun gane, to aiki ya biyo baya. Allah ka sauke mana aiki, abin da ka sawabu Allah ka ba mu lada akai, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu da bayan Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka mana jagoranci ga rayukan baki ɗaya, wanda ka nauyin ɗauka wannan karatu Ubangiji Allah saka min alkhairi, yan uwan da amma lahiya.